بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 12 ga watan Muharram, watan ɗaya bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 20 ga watan takwas miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na al-ahkamu sultaniya wal wilayatid diniya, littafin shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi, wanda ya tsara game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 11 wanda ke magana game da shugabanci na zakka. Mun ji hikimomi na zakka, mun ji wanda ake ba zakka, mun ji irin dukiyar da ake fitar ma zakka. A wannan babin muna fasali na ƙarshe ko kuma yes, na ƙarshe wanda ke magana akan waɗanda ake ba zakka. Mun ji dai ƙarƙashin simfin nan guda takwas wanda Allah ambata a can a cikin suratul Tauba aya ta 60, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Mutane simfin mutane guda takwas. Mun ji kowa ake ce ma fakiri, mun ji wanda ake ce ma miskini, mun ji masu aiki akan zakka su ma ana ba su, mun ji waɗanda suke sababbin musulunta, waɗanda ake ƙoƙarin jawo hankalinsu a ƙarfafar da imaninsu, duka ana ba su zakka. Mun ji ana sayan bayi a 'yanta da dukiyar zakka, mun je wanda ake bi bashi ana bashi ya je ya biya bashi, mun je ana ba da zakka wajen jihadi, mun je matafi shi ma ana bashi. To a inda muka tsaya shafi na 170, shafi na 170, paragraph na huɗu daga ƙasa, ko mu ce a tsakiyar wannan shafin na 170, tsakiyar shafin nan na 170, inda malam ke cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala yajuzu daf'u zakati ila kafirin, wa jawwaza Abu Hanifata daf'a zakatil fitri khassatan ila dhimmi duna al ma'ahidi, ولا يجوز دفعها إلى ذوي القربى من بني هاشم وبني عبد المطلب تنزيها لهم عن أوساخ الذنوب. وجوز أبو حنيفة دفعها إليهم، ولا يجوز أن تدفع إلى عبد ولا مدبر ولا أم ولد ولا من رق بعضه، ولا يدفعها الرجل إلى زوجته، ويجوز أن تدفع المرأة وزكاتها إلى زوجها، ومنع أبو حنيفة من ذلك. Wannan faragraf ɗin gaba ɗaya yana magana akan waɗanda ba a ba zakka ne, waɗanda ba a ba zakka. Na farko ya ce baya halatta a ba kafiri, tsantsar kafiri. Mun ji ƙarƙashin mu'allafati qulubuhum abin da malamai suka ce, na suka kasa mu'allafati qulubuhum gida huɗu. Waɗanda suke tsantsar kafirai ana son a jawo su domin su musulunta ɗaya, da mu'allafati qulubuhum waɗanda sun shiga musulunci amma har yanzu suna da rauni a musuluncinsu, da mu'allafati qulubuhum suna cikin musulunci amma ana son ta a ba su zakka domin ya canza yanayin hali na zamantakewa su, domin ya yi ƙila sanadiyar jawo 'yan uwansu, duka ana ba su wa'anda ana ce musu mu'allafatu qulubuhum. To amma dai a ƙarshe muka ji cewa majority na malamai sun tafi akan cewa tsantsar kafiri ba a bashi zakka. Shine nan malai ce wala yajuzu daf'u zakati ila kafiri, ila kafirin. Ba a ba kafiri zakka sai dai wani abu, saboda zakka ta musulmi ce, hakki ce ta dukiyar jama'a ta musulmi. Sai dai Abu Hanifa, jawaza Abu Hanifa ta daf zakatul fitr khassatan ila dhimmi. Abu Hanifa ya tafi akan zakatul fitr, ba zakka ta kuɗi ba, ba zakkar dukiya ba, zakkar fidda kono ana iya a ba zimmi. Wa ake ce ma zimmi? Shine wanda ya kafirin amana, yana zaune a ƙasar musulmi, zauna a mu zauna tare, ba mu cutar ku, ba ku cutar mu. Mun gane? To Abu Hanifa shi kaɗai ya tafi akan wannan. Amma banda Abu Hanifa duk saura mazahib ɗin nan guda uku, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, dukansu ko zakatul fitr ba a ba wanda yake kafiri. Dunal ma'ahid, duna al mu'ahad, banda wanda aka ƙulla alƙawari da shi. Kun san akwai kafirin amana, akwai kuma mu'ahad wanda aka yi yarjejeniyar season na fire na cewa za mu tsagaita wuta da faɗa da ku tsawon shekara misali 10, ba mu yaƙar ku, kuma ba za ku yaƙe mu ba, ba mu taimakon wanda ya zo yaƙa ku ya yaƙe ku, kuma ba ku taimakon wanda ya zo yaƙan mu ku taimaka mashi ya yaƙe mu. Shi ake ce ma mu'ahad, wanda aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da shi. Kun gane bambancin shi da zimmi? Zimmi cikin ƙasa yake, ɗan ƙasa ne, ana zaune da shi, kafirin amana kamar da ake cewa. Amma mu'ahad wanda aka alƙawali da shi na wannan ba lalle ba ne kuna tare da shi. Mun gani kamar abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya. Sannan mala ya ci gaba, mun ji guda uku ko, kafiri da zimmi da mu'ahad. Mala ya ci gaba ce wala yajuzu daf'uha ila zawil qurba min Bani Hashim wa Bani al-Muttalib tanzihan lahum an awsakhi adh-dhunub. Dangin Annabi Banu Hashim da Banu al-Muttalib ko su ba a ba su zakka, su ake ce ma ashraf, wanda kuke jin wasu na cewa sidi. Kun gane ko? Amma na gaskiya fa, kun gane ko? Ko sharu na gaskiya wanda to ba su cin zakka. Kun gane? Mala ya ce mi saboda tsarkake su daga dauɗa, ƙazanta ta zunubi, saboda ita zakka dauɗa ce ta zunubin dukiya, irin abubuwan da akan samu na dukiya. Dama zakka ba tsarkake dukiya take ba, wannan ƙazantar su shurafa, su Dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka hito daga tsatson Hashim da Banil Muttalib, musamman Hashim ittifaqan, Banil Muttalib wasu ke cewa baya ciki, amma dai dangi na kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam Banil Muttalib da Banu Hashim ba a ba su zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba su ba ma, hadda bayin su waɗanda suka yanta ba a ba su zakka. Sai dai Abu Hanifa ya tafi akan cewa ana ba su, wala Allah Abu Hanifa bai ga wannan hadisin ba ne. Haka nan wala yajuzu an tudfa'a ila abdin, ba a ba bawa zakka, saboda in ka ba bawa kamar ka ba mai gidan shi ne. Shi kuma duk wanda ya isa mallakar bawa, ai kun ga bai kamata a ce yana cin zakka ba, saboda alal aƙalla bawa ya kai kuɗin zakka. Bawa matsayin kuɗi yake. Kuna ganin bawa bai kai miliyan 2 ba? Assets ɗin shi ai ya fi miliyan 2. To don haka wanda yake mai gidan bawa, wanda yake da bawa, ba a bashi zakka. To in ka ba bawa zakka, kamar indirect ka ba mai gidan shi zakka, saboda bawa da shi da dukiyar shi duk na mai gidan shi ne. Wala mudabbirin, haka nan wanda aka ɗaura mafansa, wanda ne aka ɗaura mafansa bawa ne, amma mai gidan shi ya ce je na baka shekara 10 ka installment duk shekara ko duk bayan wata 3 ka kawo 50,000 haka biya, gila miliyan 10 ya saka mashi. Kun gane ko? Amma nan cikin malamai akwai wanda suka tafi akan cewa ana iya ɗaukan mudabbiri da irin wancan wafin riƙabi kamar da muka faɗa baya. To wala ummi waladin, haka nan ummu walada, wacce ce ake ce ma ummu walada? Wannan ƙwarƙwara. Mutum yana da mata, kuna ji? Yana da baiwa, sai ya zama baiwa ɗin yana tarawa da ita, yana kwanciya da ita. To idan baiwan nan ta haifan mashi ɗa namiji, ɗan nan nashi namiji ɗa ne kamar sauran 'ya'yan shi, ba bawa ba ne. Sannan ita idan ya mutu ta ‘yantu, ba a raba ta cikin gado. Sannan kuma shi tana haihuwa ɗin nan ba zai saida ta ba, tana nan a matsayinta ummu walada, ba a gadonta, ba a saida ta. Ita ake ce ma ummu walada, ƙwarƙwara wadda mai gidanta ya sadu da ita ta haihu. Kun gane ko? Mutane kamar suna mamaki, kamar ba a san wannan ba. Ai wannan ba da daɗewa ba. Eh? Mafi yawa ɗayan manyan gida, manyan manyan ƴaƴansu ba duk ba ɗayan ƙwarƙwara ba ne? Kuna faɗe ta da zafi. Ku je ku yi bincike ku ji. Mahi yawan babban manyan manyan gidajen nan da kuke gani. Kun gane ko? In ƙara gaba, ba wai in faɗi suna ba, wayanda suka yi boko. Saboda a can da ɗan ainihin wadda an mata ta asali ba a bari ɗanta ya boko. Saboda kai ka boko ba gata ba ne. Kun gane? ‘Yan aka kai, ban sani wasu garuruwa ba, amma irin garuruwan wajajen Sokoto ɗin nan da abin nan. Don haka ɗiyan ainihin ɗiyan matar gidan ba su boko, sai dai ɗiyan baiwa wadda ba su da ‘yanci a gida saboda uwarsu baiwa ce, sai a iza su a bature ya ce lalle sai an kawo yara. Don haka sai a bashi wannan. Sai ya zama sai aka waye gari ganwo ya burkice mu dami. Kila kun fahimci abin da ka nufi. Kun gane ko? Ai da boko duk kakanninmu, akwai wata kakan Allah ji kanta da rahama, duka bata yi wata 2 da rasuwa ba. Cikin rufewa ake ɓoye ta. Ta fara ɗan boko aka ce ko ashe aka yi mata aure, sai aka ce ta mutu. Mu tashi mu har turanci tana ɗanyi. Kusa irin boko da mai quality, firamare ta yi fa amma tana turanci. Ko ba haka ba? Ba irin boko yanzu ba, ɗan jami'a sai ga ɗan jami'a bai iya good sentence ba. To almuhim dai ƙwarƙwara ɗin nan ɗanta ɗa ne kamar kowa, kuma shi ma yana cin gado. Na je wajen rabon gado, yana iya ka shekara ɗaya. Da ni je rabon gado sai abin ya bani mamaki. Sai su ɗiyan wanda ba ɗiyan ƙwarƙwarar ba Suka ce ba a ba wane, ba za a ba su gado ba, saboda me? Saboda uwarsu baiwa ce. Ni ce ubanku dai guda ko? Ce eh, to shi ma zai ci gado saboda ɗa ne kamar kowa. Kamar da wani mawaƙi ke cewa ba gobe sulutu ne illa yake cewa bari kurin dattijo kake, bari kurin girma gare ka, ya ce baka gane haka sai ranar raba gado. In an baka a bashi, tunda duk ubanku guda ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kai baka gane cewa dan wannan kuna ta musu walakanci a gida, ku kuke da abin nan, sai an zo raba gado a baka tirela, shi ma a bashi tirela. Kun gane ko jama'a ko? To don haka suna da gado, ɗiyan ƙwarƙwara, ɗiyan baiwa wadda aka abin nan, su ne ake ce ma concubine ko? Wala maruqa ba'du, haka nan wanda rabin shi, wani part ɗin shi a me yake, sashen shi an yanta shi, wani sashe kuma ba bawa ne. Kamar mutum ne, mutane biyu ne ko fiye da haka suka haɗa kuɗi suka siyi bawa, sai shi wancan ya ce shi dai hakkin shi ya yanta shi. Kun ga har yanzu wani part ɗin shi bawa ne, to shi ma ba a bashi zakka saboda abin da ya samu zai je can ga mai gidan shi. Wala yadfa'u har rajuli ila zawjatihi. Kun ga magana da muke ta yi ko? Mutum bai ba matar shi. Noma ta hau baka ba matar ka zakka saboda tana ƙarƙashin ka. Sai dai waya juzu an tadfa al mar'atu zakataha ila zawjiha. Ita kuma mace tana iya ba mijinta. Kun gani? Tana iya ba shi saboda komai kuɗin mace, komai arzikinta, shi Allah azamaci da ita da ba ta wajen zama. Kun gane ko? Sai dai irin kila auren da ake yi bariki, san dai hakkinta ne. Ko auren da abin nan ka je gidanta ka yi, shi ake ce ma dangane sanda ko? Ka je gidanta ka abin nan. To in yanzu kuka faɗa ta ce sai ka biya ta kuɗin haya, wajibi ne ka biya ta. In ta yafe maka wannan wani abu, amma tane da wurin zama naka ne ba nata ba. Kun gane jama'a? To baya yana halatta ka bata. Wa mana Abu Hanifata min zalika, Abu Hanifa ya hana wannan. A taƙaice majority sun tafi kuma haka shige cewa mutum bai ba matar shi. Kun gane ko? Haka malai ce wala yajuzu an yadfa ahadun zakatahu ila man tajibu alaihi nafaqatuhu min waladin aw min walidin aw waladin liginahum bihi. Yace haka baya halatta mutum ya ba da zakkar shi ga duk wani daga cikin wanda Allah ya wajabta mashi ciyar da shi, mahaifi ne ko ɗa. Don haka uba bai ba ɗan shi zakka. Kun gane ko? A mahaifi bai ba mahaifin shi zakka, saboda in baka da, in iyayenka ko ‘ya'yanka ba su da abin nan, ba su da arziki, wajibi ne ka ciyar da su. Amma idan suka girma suka kai abin nan, su je su nema. Amma iyaye kan ko sun girma idan ba su da, wajibi ne ka ciyar da su. Allah ya wajabta maka ciyar da su. Don haka baka ba mahaifinka zakka. Kun gane? Saboda me? Yace liginahum bihi, saboda sun wadatu da wannan. Kai yanzu kana multimillionaire, a ce har yanzu mahaifinka na cin zakka, ko a hankali ba abin kunya ba ne. Kana multimillionaire, a ce har yanzu ɗanka yana cin zakkarka, baka mai wata hanyar da yake abin nan. Allah, ai wannan duke ba ta da albarka kenan. Kun gane ko? To generally dai mala ya ce duk wanda Allah ya wajabta maka ci da shi, saboda by extension indirectly a kamar dukiyar ce za ta dawo gare ka. Yanzu kai kana ganin mahaifinka da ya kamata ƙila ka akwai wani taimako da ya kamata ka yi mashi, sai kawai ka aika mashi zakka ta miliyan 10. Kai kana ganin ko ba a ce ba, shi bai dawo ya ce zuwa gobe ya tura ya ce a kawo kaza ɗin nan, ko ba haka ba? Kamar wayo ne kai duke ta dawo gare ka. Ai yanzu ko mutum kake bi bashi, Ba a yadda ka yi mai zamiya ba, ka ce mashi ga wane, ya ce eh, ai kana bi na, ina bin ka 100,000, ya ce eh lalle, sai ce to wannan na riƙe su matsayin zakka, na baka zakkar 100,000, don haka yanzu babu bashi tsakaninmu. Ba a yadda ba, ba ta yi ba, saboda amfani ya dawo gare ka. Kai kan dukiyar in ka ba da ba a son ma ta dawo gare ka, dan shi ne aka son ma ita dukiyar ta tafi. Dan shi ne masu shanu da mi da mi ba a yadda ma ka saye shanu idan ka fitar zakka ba, ka bari wasu can su yi iri. Babu zamiya, in kai zamiya babu ta. Amma ba hana wani na bin ka 100,000, kana bin shi 100,000, kada ko ka tuna mashi, ka buga mashi, shi ki ɗaukar waya, ka buga mashi, kai dai kana son ka bashi zakka, shi zai ɗauka bashi ne kake abin ne, sai ka aika maki ce malam wane zakka ce nake abin nan, ka zo ka karɓa, kakka ko tuna mashi. Amma in ya karɓi zakkar ya ji cewa a wannan bina, ai yana bina kuɗi, ya komo daga bayan baka wannan zakkar ka ta yi. Amma dai ka yi mashi zamiya ko ka tuna mashi cewa zan baka zakka amma haka bayani abin nan, wannan bai yi ba. Haka yake a shari'a. Malaci illa min sahamil gharimina idza kanu minhum, ya ce nan wa yajuzu an yadfa'aha ila man suwahum min aqaribi. Yace amma in uba ko ɗa suna cikin tsananin bashi kam, to wannan ana iya a ba su tsananin bashi wanda za su biya, ko shi ba a biya bashin da sunan cewa su ne algarimi. Ya ce amma wanda ba uba ba ko ɗa ko ɗa ko ‘ya'ya cikin makusantanka ba wajibi ne ka ciyar da su ba, su kan kana iya ba su zakka, kana iya ba ‘yan uwanka zakka. Wa sarfuha fihim afdalu min al-ajanib, ya ce a ra'ayin shi mala ya ce ba su maɗin yafi da ka ba waɗanda ba ‘yan uwa ba. Saboda mi? Saboda in ka ba su, kamar da ya zo a cikin wani hadisi, yin sadaka ga ɗan uwa abu biyu ne, ga ladar sadaka sannan kuma ga ladar sadar da zumunci. Wa fi jiranil mali abdalu min al aba'id. Haka yau mala ya ce makwabtan dukiya su ya fi cincinta ka ba fiye da waɗanda suke nesa ga dukiya. Kun fahimci wannan? Yanzu kai zaka hidda zakkaka mutuna Abuja, ya fi mahimmanci ka ba da ita a Abuja fiye da ka ba mutumin Suleja misali, saboda shi ya fi nisa. In muka ɗauka ko janaral sadaka, sai da tuna Aisha matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi, ta ce ina son in yi sadaka, kuma ga mutane da yawa waɗanda kowa na buƙata, wa ya fi in cincinta in ba? Annabi ya ce aqrabu minhu minki baban, wanda gidanki, ƙofar gidanki ya fi kusa gare shi, shi ya fi cincinta. Kun gane ko? To wannan fa sadaka kawai, ina ga zakka. To don haka a ba mun faɗi hikimomi da malamai suka ambata na ba da zakka ga inda ake da dukiya. Na farko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Mu'az, abinda ya ce ka gaya musu anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ka gaya ma mutanen Yaman Allah ya wajabta wata zakka sadaka a cikin dukiyarsu, ana karɓarta daga masu kuɗinsu a ba talakawansu. Masu kuɗin ina? Masu kuɗin Yaman. A ba talakawan ina? Talakawan Yaman. To kun ji plain hadisi without any tawili, cewa yayi a karɓa daga masu kuɗin wannan wurin a ba talakawansu. Kun ji na ɗaya? Sannan na biyu, cikin hikimomi da muka ambata na ba da zakka akwai rage hasada tsakanin mai shi da wanda bai da shi. In za ka ɗauko ka bashi, to komi in ya fi min shari hasada ya za hasada, kamar da Bahaushe ke cewa, wala dole ta ragu. Sannan shi talaka bai iya ba, lokacin da za ka taimaka ma talaka, abin da za ka ba zai yi maka shi kuma zai yi paying back ya fi abin da ka yi mashi. Dan shi talaka bai iya biyan bashi ba, wucewa yake.
Abin da zai yi maka ya fi abin da kuɗin da kake bashi, ba kama da kuɗin da zai, irin mutuncin da zai yi maka. In yaron ka ne ya fito daga gida yana mugunyar wasa, ya hana shi, ya ga za a cutata maka, ya hana. Wata rana ma za a waye gari kawai ka ga ƙarata sun tuɓe, ana bala'i, ana dambe, baka san dan kai aka zaga ya tuɓe yana dambe ba. Kuma saboda 20,000 da ka bashi fa. Saboda 20,000 da ka bashi yanzu ya tuɓe yana dambe akan wani ya zage ka. To don haka tana rage kaifin talauci. Tana rage kaifin talauci, tana rage kaifin hasada ta wanda bai da shi. Sannan bayan haka tana kawo security. Su dai ba za su yi maka sata ba, sai dai kuma wannan hali na ɗan adam. Sannan ba su bari a yi maka sata. Mun gani? Za mu ga wurare da yawa irin waɗanda suke amfana, in dai ba waɗannan tambaɗaɗɗun mutanen ba na Jos. Duk inda mutum yake da mai abin nan, za ka ga in suna amfani da dukiyar shi, za ka ga cewa dukiyar shi tana da security. Ko Jos ɗin da suke min sharri hasidin iza hasada, yanzu Nasco ɗin nan, kamfanin Nasco, ka taɓa ji an ƙona shi duk bala'in da ake? Ka taɓa ji? Ba zakka yake ba su ba, aiki ya ɗauke su. Eh? Kun gani? Ka taɓa ji? Kaga ko inda ba su amfana da wani abu, daren farko tun 2001 sun ƙona shi wallahi. Da Nasco sai dai tarihi. Kun ga ko iyakar ƙiyayya da nuna da rashin son Allah a nan Jos. Ko ba haka ba? To ka duba Nasco na nan. To don haka yana kawo ma dukiyarka security. Yanzu kai ko babu komi ka samu ma kanka abin nan, kafin ɗan Suleja ya zo ya tsare maka dukiya, waɗannan da suke a surrounding ɗin dukiyarka an tsare maka ita. Barayi ba su shiga ba. Akwai wani mai kuɗi da aka kama a ƙasar nan saboda yana taimaka ma 'yan abin nan wayanda ba su da shi. Da aka ji ana so a yi mashi cune na siyasa, ana son a cutar da shi, a jefa wani abu cikin gidan shi. Haka kawai su talakawan unguwar suka yi mobilizing ɗin kansu, dare da rana suna tsaron gidan. Dare da rana fa. To yanzu ƙato nawa zai iya tare, zai iya tsare, za su iya surrounding ɗin gidan mai kuɗi? Ban zaton ƙato 10. Gaba ɗaya aka zagaye shi, kuma shifting suke, safe da maraice da dare. Dan dai kada a wa wannan mai, kuma ba shi yasa so fa. To yanzu da kuɗin shi ne zai ɗauka, ina kuɗin shi za su yi mashi wannan? Don haka ashe ba da zakka ga wanda suke da su mutanen makusanta security ne. Security ne. Bayan haka har wa yau ba da zakka ga wanda suke kusa shina sa mutane su yi maka shaida ƙwarai. Kada ka ce, "A to ni wallahi ina fitar da zakka," duk wanda zai ce ban fitar shi ya sani. Ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudun zargi. Ya yi gudun zargi, ina ga kai? Kuma shaidar duniya ita ce ta lahira. Sannan in kai ma baka gudun zargi, yanzu baka gudun ka mutu gobe yaran ka kama musu faɗi a ce babanku bai fitar da zakka. Kana jin daɗin a zagi abin nan, in kai baka jin ciwo ko abin bai kawo kunnen ka, yaran ka abin zai kawo kunnen su. In wata kaddara ta same ka daga Allah, wanda Allah kyauta ne ya so ya yi maka, sai a kama bi gari a ce ai zakka ce baka fitarwa. Don kusa yanzu da mutum mai kuɗi yayi gobara ko wani bala'i ya same shi, ko motar shi ta faɗa abin nan cikin gada, sai a ce zakka ce. Ko ba haka ba? Kun ga an shiga cikin haƙƙin Allah, ba a san zakka ce ba ko wani abu ne. Kai kan bala'i bai samu ko ɗan kasuwa abin nan haka ɗai. To amma in kana ba da zakka, ko wani bala'i Allah ya zo maka domin wata hikima tashi, ba za a zarge ka. Wannan cewa ai Allah zakka ce da bai ce a Allah. Wani zai ce ma kaga wancan yaron da zakka ce an ka aure uwa shi, uwa wancan yaron.
Kun gane? To don haka akwai hikimomi ƙwarai na ba da zakka, an kuma ba da zakka within the vicinity in particular. Amfanin da yake ciki. Yanzu kafin mu je ko ina, nawa muka ambata? Samun na farko, hadisi Annabi ya faɗa ƙarara. Na biyu, samun ma dukiya security. Na uku, rage kaifin hasada. Rage kaifin talauci. Na biyar, inda kake neman dukiya. Yanzu jama'a, dukiyan nan taka safe da marece, safe da marece, ƙila duk abin da za ka sayi a shagon nan naka, duk mutanen ɗan ƙauye ɗin nan, duk abin da za ka sai kuɗinsu, duk abin da suka biɗo yana hannunka. In magi za a sai, kana da shi a shagonka. In taliya za a sai, kana da ita. In mina ne, komi duk kuɗin garin nan ga kai ake sai, duk kai suke wa neman kuɗi. To ai ya kamata su ma ka ba su numfasawa. Wannan ita ce hikimar. Kuma ku duba, ko ba wai haƙƙi na Allah da ya ce abin nan, yanzu duk wannan kamfanoni, in ba don corruption ba da yasa ana yin abubuwa ba daidai ba, irin wannan kamfanoni na communication da duk dai kamfani da suke a host community, ai akwai wani gudunmuwa da suke ba da ko? Yanzu irin su MTN, duk akwai gudunmuwa da ya kamata su ba da. Suna bayarwa ko? Ba suna ba ne ko? To irin wannan mayan ai saboda wannan suna host community, immediate community wanda shike abin nan nasu suna badawa. Kun gani? Don haka yanzu wani kamfani yana nan yana operating a Abuja, sai ce kuɗin da ya fitar na abin nan zai je kaza ya raba su. Kaga ba doka bata ce haka ba, ko ba haka ba? To ko zakka yana cikin wanda wannan. Mun fahimta ko? Allah ya samu dace. To mala ya ce wa idza ahdara rabbul mali aqaribahu ila al-amili li yakhussahum bi zakati malihi, fa in lam takhtalit zakatuhu bi zakati ghayrihi khassahum biha, fa in ikhtalatat kanu fil mukhtalati uswata ghayrihim, lakin la yukhrijuhum minha li'anna fiha ma hum bihi ahaqqu wa akhassu. Mala sai kawo wani issue abin da ke iya faruwa. Mutum ne ya fitar da zakkar shi ya ba sa'i, shugaban wanda kamar yanzu mu ce ya ba da dukiyar shi ta zakka ga zakat board, amma da ya ba da sai ya kawo 'yan uwan shi waɗanda ya halatta ya ba su zakka, sai ya ce amma a ba su. Kun gane? Yana halatta? Malacci ya halatta, amma da sharaɗin ya zama dukiyar nan tashi ce shi kaɗai, ba partnership ne ba, ba mukhtalita ba ce, ba kamfani ba ne. Kun gane? In kamfani ne nan suke haɗe da wani, ya samu ya kawo ya ce to ga 'yan uwana da in za a sa da su ciki, amma kuma ba su kaɗai za a saka ba. Su ma wannan zakat board ba za su fitar da 'yan uwan nan ba, su ma za su ba su. Kun gane ko jama'a ko? A taƙaice dai har ma zakat and wannan treasury na gwamnati wanda ke raba zakka, kana iya introducing ɗin 'yan uwanka ka ce mashi to ga su, ana iya ba su. To kenan in 'yan uwa har wasu ma kana iya recommending, sai ka ce in kun ga ya kamata a ba su sai a ba su, amma dai ni dai ga zakata. Kun gane wannan? To mala ya ce wa idza staraba rabbul mali bil amili fi masrifi zakatihi wa sa'alahu an yushrifa ala qismatiha lam yalzamhu ijabatuhu ila zalik. Yanzu in a situation whereby mutum ya dan samu shakku ga wanda zai ba zakka, an ce ga wanda ake ba zakka, amma dai shi bai natsu ba. Da ya ji bai natsu ba, sai shi wannan wanda ake ba ya ce to ina son kai supervision akan yadda za mu raba zakkarka. To ya samu ya je ya yi supervision a yadda za a raba zakkat, ko ibin ma a kawo mashi breakdown. Da san akwai wani da ya fitar da zakka ya ba mu abin nan, bai ce ba ma abin nan, haka ne ko lawe? Muka abin nan muka yadda wani an bashi kaza, shi bai koso, amma dai duk da haka for transparency Muka bashi zakka, muka faɗa mashi ga shi yadda aka yi da zakkarka. To kun ga musamman irin yanzu da musamman 'yan boko suna son wani abu, ba don ba su yadda ba fa, ba don ba su yadda ba, amma saboda su ga yadda aka yi tsari abin nan, saboda amana ta karanta, amana ta karanta. Don wai mutum wai zai hawa wa'azi shi abin nan ba shi ke ba shi certification na wai ba zai ci amana ba. Ba daga gemu take ba, ko daga tufafi, ko daga me, ko daga daɗin baki. Mun gane? To don haka sannan kuma irin yadda mutane da yawa sun lalace. To don haka kai ko bai yi musu a kanka ba, ko bai yi shakku a kanka ba, domin ka ƙara sa zuciyar shi ta natsu, yana da kyau idan mutum ya kawo ma zakka ka gada mashi yadda an kai, an yi kaza, an yi kaza. Ko wata zakka da aka abin nan muka raba a wata unguwa nan, su waɗanda aka ba, akwai wanda ya ce in dai sai an yasa hannu ba a bashi, bai karɓa. Muka ce a'a. Da aka faɗa mashi hikima ya sa hannu. Shi ma wancan da bayan an gama an compiling komi report an ka bashi ya ce bai karɓa. Amma Allah na hikima sai muka ajiye report ɗin. Kun gane ko? Cikin ikon Allah, iyaka shekara ɗaya aka samu wani zargi ya taso. Kun ji abin nan fa? Record. Wani zargi ya taso. Kawai ga yadda aka yi. Ina gan kamar wani ne kila, kamar wani ne ya yi musun cewa ba a bashi ba kaza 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 abin nan. Wannan abubuwa ka san matsala ta kuɗi. Wani kuma gaskiya ba ma matsala ta kuɗi ba, zahin talauci ne gigita shi. Wallahi sai ya manta ma an bashi zakkat. Dan lokacin da an ka bashi su bai ma san yadda su ba, saboda ana zuwa kamar an jefa cikin rijiya ne. Don haka ana magana an ba da ya ce wallahi ba bashi ba. Allah ya tsare mu talauci. Amma ba dole ne ba sai yayi supervision malaci la yalzamu ijabatu ila zalika li'annahu qad bari'a minha bidaf'iha ilayhi. Saboda idan aka ce ga amintacce wanda ake ba zakka, kana ba shi ka tsira. Sawa'an yayi misappropriating ɗinta ko ya ba da ita yadda ya kamata, kai dai wuyayenka ya tsira, Allah ba zai tambaye ka ba. Dan wannan ne aka aminta. Yanzu kamar mutanen unguwa aka yi ittifaqi cewa zakkan mu za mu haɗa ta mu kai ma imam. To in imam ɗin nan ya ba da zakkan nan ya ba waɗanda ya kamata ya ba, in bai ba su ba kai dai Allah ba zai tambaye ka ba. Mun gane ko? Shine yake nufi. Walau sa'ala al-amilu rabbal mal an yahdura qismataha lam yalzamhu al-huduru li bara'atihi minha bid-daf'i. Haka nan da shi yo shi mai sa'i ɗin a ya roƙi mai kuɗi ya ce don Allah ina son dai ka zo ka yi attending, ka zama witness, ba sai ya zo ba. Kun gane ko? Kuma wani lokaci irin wannan a ikhlasi, sincerity ya fi shiga. Yes, akwai lokacin da za ka tsaya ka duba, kamar yanzu irin Larabawa, ba ma zakka ba, da suke kawo dukiyarsu ana yin masallatayya, ana yin rijiyoyi, ana yin wasu abubuwa na alkhairi. Suna son a kawo musu wannan report su ga yadda aka yi kaza da kaza da dukiyarsu, yadda aka yi abin nan. In ka kiyaye musu suka aminta, komai za su iya yi, komai za su iya badawa. Kuma ba wai Larabawa ba, ko a nan abin da ke sa mafi yawan mutane suna riƙe dukiyarsu ba su iya badawa abin nan, saboda babu wannan transparency ɗin da ake cewa. Ba a sanin inda dukiya ta yi. Kun gani, ita kuma dukiya abari ne, sai abin da Allah yi. To don haka za ka ga su za a zo hadda hoto, a ɗauki hoto, a yi mi da sauransu, a yi kaza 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 da kaza da kaza da kaza. To musamman a wannan zamani, Allah ya samu dace. To sai mu dakata a nan, da yake ina son mu ɗan yi magana kuma da tambayoyi in akwai su insha Allah.
Amma ban sani ba in akwai tambayoyi mu fara karɓa su, an kada magana da za mu yi ta cinye lokaci insha Allah. Wa alaikum salam. To bari mu ƙirga domin kada tambayoyin su cinye mana lokaci. Na akwai tambaya? Ɗaya. To biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To Allah bai bismillah. Ai an gama sai dai in bismillah Allah. Ta. Eh? Eh. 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 Mm. Eh. Mm. Mm. Cewa yaro ka aurar da shi ya zama gidanci, ya zama on his own, ko kuma mace ta yi aure har ta hayayyafa tana can gidan mijinta. Yanzu kaga da matat da mijin da shi abin nan yaron naka duk ba ƙarƙashin ka suke ba, dan wadatar da kai abin nan ciyar da su ba ƙarƙashin ka, kana iya ba su zakka. A nan abin da malamai suka ce duk wanda wajibi ne ka ciyar da shi, kun gane? To idan mahaifi ko ɗa wanda ya zama bai da har wayo wajibi ne ka ciyar da shi. Amma idan ya zama a'a kamar da ya ce a bai ƙarƙashin abin nan naka, amma still yana ɗan samun yau da gobe kaza, amma har yanzu yana cikin ahalin zakati, bai fi ƙarfin miliyan 2 ba, kaga yana cikin masu karɓar zakka ko ba haka ba? To wannan sai ka bashi, saboda me? Saboda bai durƙushe ba har ya zama yanzu ya zama maka liability. To in ya zama maka liability to ba zakka za ka bashi ba, a yi ƙoƙarin ka tattala ka yi mashi abin nan. To amma in ya zama irin wannan ne yana is doing, yana dai struggle, yana ƙoƙarin shi, wannan za ka iya bashi. Wannan kenan. To ɗaya muka ce nan ko? Bismillah.
Malam, kai emphasizing akan saboda zargi masu ba da zakka.
Eh, eh.
To, wato idan mutum ya ba da zakka, yana da kyau ya nuna cewa ya bayar saboda ya fita da zargin mutane kenan, ko kuma zai bayar da ɓoye gaskiya?
Ok, Malam ya ce idan mutum ya ba da zakka zai fito ya nuna cewa ya bayar don gudun zargi. Lalle zakka aka ce ita ce sadakar da lalle ake son ka bayyana domin ka fita da zargi. Yanzu sadaka annabi ya ce mafificiyar sadaka ita ce wadda hannun dama ya ba da a hadisin sayyidina Abu Huraira, na hagu bai ko sani ba. Kuna jin wannan? To amma zakka ana son fili da fili, zakka ta ce gata, jama'a ku shaida. Kun gane ko jama'a ko? Zakka ta ce domin ka fita da zargi. Kamar da muka ce in ka ba mutane na kusa za su yi shaida cewa ka ba da. Kun gane jama'a ko? To don haka a lalle zakka malamai suka ce na sadakar da ake son ka bayyana domin kai ma ka fita daga zargi. Na'am. Kama akwai tambaya ne ko? Bismillah. Okay, to bismillah. Wa alaikum.
Kamar maganar da kai ta cewa ɗan kilai ko ya dawo musulunci in ya ga sha'awar abin da kake.
Wannan shi ake ce ma yanzu kiristocin da muke zaune da su a Najeriya a wane under wane category suke? A abokanin gaba na ƙiyayya ko kafiran amana ko kafirai wanda an kai alkawarin tsagaita wuta da su? Kun gane ko? Wani irin mutane ne kafin mu san ko za a ba su zakka ko ba za a ba. Wani iri ne?
Sun fi kama da na uku, waɗanda aka yi alkawarin tsagaita wuta da su saboda akwai fahimta tsakanin musulmai da kafirai a cikin wannan ƙasar.
Wani iri? To su kuma wancan su pam ɗin nan fa. Eh, su wani iri ne? Eh, su pam da tam ɗin nan da suka
Ai malam, ba a taro a
Waɗannan 'yan ƙetare haddi ne waɗannan.
Mm.
Ƙetare haddi ne saboda babu wanda ya yarda da abin da suka yi.
kuma ba a taro ko ba a taro a
Mm.
Wasu ma ƴan uwansu ba su yarda da abin da suka yi ba.
To a shi a mazhaba ta Imamu Abu Hanifa a matsayin zimmi kamar da muka karanta a nan, irin kiristocinmu na Najeriya ana iya ba su.
Amma ba mazhaban mu bace, kuma shi ɗaya ke da wannan ra'ayi cikin mazhabobi guda huɗu. Imam Malik bai tafi akan wannan ba, Imam Shafi'i bai tafi akan wannan, Imam Ahmad bai tafi akan wannan ba. Sai dai in zaka yi trans mazhab, in kai wannan yayi. Kun ji na ɗai. Amma kai yanzu kada kake cewa abin ga yanzu waɗannan wanda suka kashe bayan Allah nan 20 da nawa ne ko nawa? Eh, yanzu gashi an kama guda daga cikinsu, sai ka aika mashi a prison. Kai tsakanin Allah ka yi gaskiya.
Ba a kan shi ne tambayar ma.
A'a, shi wannan a'a, ni na an sama tambaya ai already.
Da zai ce ni ba a kan shi ne tambaya.
A'a, wannan ina
Kila na tambaya a kuma
to akan mazhab Abu Hanifa ana iya ba kafiran da muke zaune da su. Kun ji wannan ko? Amma akwai wani abu wanda ake cewa wanda Bahaushe ya ɗan sashi inform na cewa ana barin halar dan kunya. Ko kuma irin abin da ya faru da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, wasu daga cikin sahabbai suka zo suka ce za su auri Kiristoci, sai ce ba ku auren su. Ya tsananta musu, suka ce ya za ka ce Allah ya halatta abin nan, ka ce abin da ya ce to ba irin kuka auren su ba, sannan suwa za su je su auri abin nan. Akwai bambancin halat. Yanzu ko da mun tafi akan halat ne, kamar da Sayyidina Umar ya ce yanzu duk matan da suke Madina kai baka ga ta aure ba sai ka je ka aure Kirista. Kun gane ko? To don haka in ma ya halatta mun ɗoki akan cewa ya halatta a ba Kiristoci, wannan Kiristan da zaka ba akwai wanda ya fi shi talauci ƙwaran gaske da ya kamata ka yi empowering da shi Kiristan. Mu tafi ma akan halacci, mu ɗauki mazhabu Abu Hanifa ta ya halatta, amma ina ganin akwai irin shi dubu cikin abin nan, ko ba haka ba, wanda zaka ba wanda suka abin. Don haka sai mu yi kiyasin wannan abin da ya faru da na Sayyidina Umar da wannan, mu tafi ya halatta, amma in so samu ne kwan maka ba dan uwanka musulmi, saboda annabi ya ce ba abin nan ga dan uwanka ma na jini abu biyu ne, ga ladar sadaka ga ladar sadar da zumunta. To Allah ya sa mu dace. Ka daga ko? Bismillah, to za mu zo, okay, to za mu
Wanda suke maka hidima a ƙarƙashin
yi sauri lokacin mu. Eh.
ko kamar direbobi, masu gadi, masu ma abinci, za ka iya ba su zakkan?
Eh.
Sannan kuma na biyu, irin waɗannan dangin annabi da kace su Bani Hashim ne, akwai irin su a zamanin yanzu haka?
Da eh. Mala ya ce masu wanda suke aiki ƙarƙashin ka, workers ɗinka, irin su direbobi da masu gadi, kana ba su zakka, kana iya ba su zakka, saboda ba wajibi ne ka ciyar da su ba. Kun gane ko? Lalle za ka confirm za ka iya ba direban ka ko mai gadin ka ko mai dafa maka abinci kamar da kace. Kun gane ko? Ehen, za ka iya ba shi zakka, babu matsala, dan ba wajibi ba ne ka ciyar da shi.
In musulmi ne?
Eh, a 'yan musulmi ne sosai kuwa. A tambayar da kai kace wa'anne akwai su?
Dangin.
Eh, wai akwai sidawa da shurafa'u. To ko ya kamata in tambaya gaskiya. Mahiyan wanda annan daga iyaye sai yayu, don haka ku zan ba ku gaya mana akwai sidi, akwai jikokin annabi nan? A yanzu wai akwai su? Don Allah akwai sidi nan dan shi ba mu ansa fa. Akwai sidi wanda aka ce ma sidi ko sharu a nan? To, ni Najeriya ban sani ba, amma a Jordan da wasu ƙasashe akwai waɗanda har yanzu sun kiyaye abin nan nasu na tsatsonsu na jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana samun su, akwai su. Amma Najeriya ban tabbata ba gaskiya. Kun gane ko? Yana yau akwai. Yana yau akwai, yana yau babu, ban dai sani ba. Amma dai su waɗannan akwai waɗannan sharifai ɗin. Saudiya ma akwai birbishinsu. Amma wasu da kake gani Ƙuraishawa ne, kuma ba Ƙuraishi ba wai lalle ba ne ya zama jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? A can da Ƙuraishawa ba su auren kowa sai danginsu ba Ƙuraishi. An ka dawo yanzu sai Balarabe. Kun gane ko? Who knows, kayan duniya ta tashi ila har da baki na Afirka sai sun aura. To don haka akwai su, akwai sauran su. Kun gane? Insha Allah. Kuma baka sauna abu ba, Balarabe bai mance abin nan nashi. In ka yi karatu da Larabawa, Larabawa ba su mance nasaba su. Wani zai iya gaya maka, akwai wani malamin mu yake gaya mana shi jikan Khalid ibn Walid ne, kuma zai ƙirga ma baban shi, shi wane ne bin wane bin wane bin wane bin wane bin wane bin wane har shi kai Khalid ibn Walid ɗin nan.
A muna karatu akwai wasu yara ƙanana kusa ga hostel ɗinmu. Wallahi gwanin ban sha'awa, in ka kira yaro za ka ce shi gaya ma nasabar shi, zai fara gaya maka. Wani bin fulan bin fulan bin fulan bin fulan, duk ya abin nan naka. Amma kamar da wani malami ana ce mashi Sheikh Abubakar Jibrin, yana nan, Allah ji kanshi, ba da ya mutu ba, mutumin Sokoto, yake cewa kai mutumin Afirka, in dai ka je kakanka na farko musulmi ne, na biyu ne ce ka tsaya, in ba haka ranka zai ɓaci. Hehe, dai in ka ci gaba za ka ji jikan wani magiro kake can. To Allah ya maka asiri, don mi sai ka yi tone tone, ko ba haka ba? Iyaka mi sunan babanka wannan Abubakar, kakanka Abdullahi, an ka abin da in an matsa ma har siyasa ce Muhammadu, shi Muhammadu wa shi Muhammadu. Ka gane ko? Ai kun gane ko? In ba haka sai ranka she ɓaci. To haka ya kamata, Allah ne ya abin da sai ka tsaya nan, ba sai ka yi tashin tashina ba. Kun gane ko? Na'am. Tambaya ta ƙarshe. Okay, Allah ka daga ko? To bismillah.
Assalamu alaikum malam.
Malisa.
Ina tambaya guda biyu akan zakka ɗin nan.
Ta.
Yawanci malama ana bayanin cewa zakkan nan ya fi kyau idan za ka cire shi ka ba wa mutum wanda ƙila bayan shekara 1 ko 2 shi ma zai iya cire ba ma wani.
Eh.
To sai kasance halin da ake ciki ƙila mabukatan zakka suna da yawa.
Mm.
Ƙila sai miliyan 1 ne aka cire zakka ɗin nan. A maimakon ka ba mutum biyar 200,000 sai ka ce a bari zan ba mutum 50 ko mutum 100 ko 10,000.
Mm. Na gane. Tafi ta biyu.
Wannan, eh, wannan kenan ya yake wannan.
Mm.
Sai kuma na biyu, ƙila yadda kake ciki kana cikin jama'a ne wanda yake masu ƙananan ƙarfi.
Eh.
Sai ka daidai cewa lokacin da kake zakkan ƙila lokacin watan azumi.
Mm.
Amma lokacin kuma ana ƙarancin ko abinci ko wani abu hakan nan cikin dai al'umma haka.
Mm.
To sai ka ce to bari in ɗan sayi wani ko shinkafa ko abu ajiye mutum 100 ko buhu 50 ajiye shi. Lokacin zakkan nan in yayi cikin jama'an da zaka ba zakkan nan kana iya ba su zaɓi mai buƙatar abinci ka ƙiyasin nan nawa ne za ka ba su, kuma sai ka tsaye da shi ya zama kuɗin ka ba.
To, a gurguje da yake lokaci yayi, kuma akwai tambaya guda na go. A tambaya biyu ne, ya ce ta farko kana cikin mutane, a yanzu an ce idan zaka ba da zakka an fi son ka ba da ita da ɗan nauyi domin kila a samu wasu kafin shekara ɗaya ko biyu sun iya fitarwa. To ga wasu masu ƙananan ƙarfi, su kuma ya zaka yi da su? In ya zama ka ɗauki kamar mutum zakka ka ba ta iya kwabarin ɗin kila iyakata mutum biyar. To yanzu kuma waɗanda ya kama waɗanda suke zagaye gare ka, in zaka fiffinta kila za su iya kai mutum 50, ya za ka yi? Karatunmu wanda muka yi last week, yau ma na aika ma waɗanda suke bi na a WhatsApp, na aika musu karatun da muka yi a last week. In mun gama ka tuna min in baka karatun. Mun yi magana na waɗannan categories guda huɗu ko? Shin yanzu ya ya kamata ka yi? Lalle an fi son ka ba mutane masu ƙarfi, amma akwai waɗanda saboda yanayi babu abin da zai yi iyaka sai dai shi wannan bai iya sana'a, ko dan yanayi nashi bai iya sana'a ba, ko dan girma, ko dan me da sauransu, abin da ya fi kawai ka taimaka mashi, su ma ana ba su zakka. Waɗannan su ake ce mafuƙara'u. Su waɗannan wanda suke da abin su ake ce ma masakin. Don haka a mun buga misali last week kamar abin nan da abin nan recurrent expenditure da kuma mina ne capital project. Dole a yi weighing a gani wanda ya kamata a ba 60% ko 70%, wanda ya kamata a ba da 30%. Ko a gwamnatance kila akwai wani lokaci ana ganin kai ana cikin bala'in talauci, don haka bari a ba recurrent abin nan expenditure ko kila wajen 60%, capital project kila a bashi abin nan. Lokacin da masu lissafi suka ce a'a babu wannan matsala, yanzu capital project zama 70%. Don haka a nan duka ana ba su zakka, sai ka duba wane ya fi muhimmanci. Sai waɗannan kana da zakka ka ta miliyan 10 da zaka ba da a yanzu da ake cikin kaifin talauci, kuma ga mutane da yawa, sai ka ɗauki miliyan 7 sai ka rarraba ma waɗannan masu ƙananan ƙarfi. Miliyan 3 ka samu mutum biyu ko uku waɗanda suke serious sun iya kasuwanci, ka ɗauki miliyan 1 ɗaya ka ba su ku shiga kasuwa. Yayin da wancan kila 5,000 biyar za a ba su ko goma iyaka abinci, ko miliyan 10 ka bashi bai iya juya su, ko ba haka ba? Ai wani bai ma yi ka in kan ma bashi maimakon dukiya al'umma ta zai bazaran da ita. Wannan wani talauci ya ma dacewa da shi. Billahi lazi. Tambayar ka ta biyu, a me ka ce?
Na ce ƙila sai lokacin da kake fidda zakka ɗin nan cikin jama'an da kake
A bai halatta wai ka juyar da zakkarka ka sai abinci ka ba wani ka ce zakkarka. A'a, in dai ta amfanin gona ce zaka bashi, amma in ta kuɗi ce kuɗin zaka bashi. Ai ita zakka abin da ake so ka mallaka ma mutum ya ji yana da abin nan kamar zakkar shi halas malas. In ya ga dama ya zo, kuma in haƙiƙanin gaskiya wanda ka ba shine wanda Allah ya ce ba ka ba. In dai har yana buƙatar abincin nan, to wallahi ka san abin nan abincin nan zai siyo. Kuma kai da zaka so mai buhu na kila Abuja ka siye su, shi sai ya je can mai gatar ma ya siyo su don shi ƙara samun sauƙi. Ka gane? Don haka bai halatta ka sai ka bashi, ka bashi dai ya je ya shiga kasuwa. Wannan shi ya kamata. Tambaya ta ƙarshe.
Ga ta malam, batun yan uwan Manzala sallallahu alaihi wasallam da bai halatta ba su zakka ba.
Na'am. Mm. Mm.
Ga ta malam, ma iya cewa kana nufin Ahlul Bait kenan kuwa?
Eh. Yes. Ahlul Bait. Yace ana iya cewa Ahlul Bait kenan wanda ba a ba zakka su ake nufi. Amma nan in an ka ce Ahlul Bait na an faɗaɗa ta. Kun ga cikin wanda ake ce ma Ahlul Bait akwai misali tunda ake ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wannan al suwa ne al din? Ko da suka tafi kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai familin gidan shi kawai. Kwai wanda suka tafi al baitin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne wannan Ali Ali, Ali Aqil, Ali Ja'far. Kun gane ko jama'a ko? To wannan ɗan ƙaramin abin nan na Ahlul Bait, amma in ka ce a Bani Hashim sun wuce Ali Aqil gaba ɗaya. Su Ali Aqil ɗin da wannan gaba ɗansu suna ƙarƙashin tsatson Bani Hashim. Don haka Bani Hashim ɗin da Abdul Muttalib, da akwai chat ɗin da na gwada maka ban iya kawo wannan abin nan, sun fi faɗi fiye da waɗanda ake kira waɗannan Ahlul Bait. In ka duba waɗannan misali wanda suka fito daga tsatson Sayyidatina abin nan Fatima, ko ba haka ba? Ai kaga waɗanda ba su gefen Sayyidina Aliyu da gefen Fatima baka sa su ba, wanda suna cikin Bani Hashim. Don haka ya fi faɗi fiye da waɗanda aka sani generally Ahlul Baiti, Al Muttalib da Banu Hashim. Kun gane ko jama'a ko? Don haka duk waɗanda suke kawunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da abin nan duka suna ciki, banda kafirai daga cikinsu a waɗanda ba su musulunta ba. Kun gane jama'a ko? Allah ya sa mu dace. To lokaci yayi, magana da na so in yi kawai game da wannan kisan gilla da aka yi muna a Jos. Muna kira ga masu mulki su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah zai tambaye su. In Allah baka riƙon abin nan, Allah zai tambaye ka. Sayyidina Umar yake cewa da alfadari zai tuntuɓe a nan a Iraki, Allah zai tambaye shi a Madina cewa Umar missa baka ya hanya ta ƙware ba har wannan alfadarin. Alfadari dabba wadda za ta iya abin nan, ina ga ɗan adam. Don haka muna kira ga masu mulki a ɗauki mataki. Wannan a mejo alƙali ɗin nan tun daga wannan wanda aka ce an kama, a zo a yi hukunci kowa ya gani, domin ya zama kamar da Allah yake cewa na kala min Allah, ya zama deterrent, gobe wasu ba za su sake. Da za a yi hukunci yadda ya kamata, to wallahi da wannan abin ba zai faru ba. Muna ina Nasiru El-Rufa'i jan kunne yayi, kuma an san zai iya yi, dan in ya ce zai yi zai yi. Yace wallahi duk aka sake abin nan su kuka sake tare matafiya, wallahi sai na tada garin. Yanzu ka sake ji? Yace ka sake ji? Jan kunne bai hoyi ba, amma an san zai iya yi. Yace wallahi an ka sake zai tada garin. To da mutanen nan Jos nan da sun sa ana yi musu haka, wallahi da ba su yi ba. Amma ba a komi ne don shi ne suka abin nan. Don haka muna son shi ga tafiya ta musulunci kamar da muka gani Malam Abubakar Gumi na ana son irin su El Rufa'i, ana son irin su wanda shi duk wanda ya taka za a sa abin nan hannun ƙarfe a buge shi a kwaɓe shi. Ba ce wai duk abubuwan da El Rufa'i ke yi abin nan ba, da yawa abubuwan da yake ban jin daɗin su, amma ita gaskiya ka faɗe ta. Shugaba ne wanda irin Najeriya take buƙata irin yanzu. Duk wanda ya yi a nuna mai lalle bai isa ba. Wannan shi ake so ga shugabanci, musamman irin shugabanci na Najeriya.
Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an.